الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى، معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله الله صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Lahadi, daren Litinin, 7 da wata na Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da kuma shekara 45, wanda ya dace da 17 da watan uku miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a cikin wannan watan mai tarin alkhairi da albarka na Ramadan, a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadis da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda da ikon Allah subhanahu wa ta'ala yau za mu tashi darasi na bakwai a cikin jerin darussanmu a cikin wannan sura, Suratu Shura. A jiya mun fassara aya ta 15, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Falidhalika fad'u wastaqim kama umirta wala tattabi' ahwa'ahum wa qul amantu bima anzala Allahu min kitab wa umirtu li'a'dila bainakum Allahu rabbuna wa rabbukum lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir." Yau za mu fassara aya ta 15 da ta 16 da ta 17, wala Allah ma da ta 18 in Allah ya kaddara. Sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Wallazina yuhajjuna fillahi min ba'di mastujiba lahum hujjatuhum dahidatun 'inda rabbihim wa 'alayhim ghadabun wa lahum adhabun shadid." Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Wallazina yuhajjuna fillah", lalle waɗanda suke jayayya wa masu imani da suka bi karantarwar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba komi ya sanya suke jayayya da su ba sai don su kauda su akan tafarkin da suka kama na gaskiya, hanyar shiriya. Allah ce: "Min ba'di mastujiba lahu", bayan watan su masu imani sun karɓi abinda manzon Allah ya zo musu da shi, sun karɓi abinda Allah ya aiko manzansa da shi. Al'imamu Mujahid alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce: ai min ba da mastujiba lahu, bayan an sun karɓa masa, ai min ba'di ma aslaman nas, bayan mafiya yawan mutane sun musulunta.
Al-Imamu Qatada alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce wannan fa tana bayani ne akan Yahudawa da suke cewa musulmai, littafin da Allah ya sabkar muna yana gaban naku littafi, annabinmu da Allah ya aiko muku, ya aiko muna yana gaban annabinku, da ka mu mun fi ku alkhairi. Wannan shine jayayya, in ji al'imamu Qatada, ya ce ga abin da suke tattaunawa a kansu. Yuhajjuna fillahi, suna jayayya wa masu imani ta hanyar son su nuna musu cewa ai littafinsu yana gaba da littafin da aka bai wa wa'inceniya, cewa da musulmai. Sannan kuma annabinsu Annabi Musa ya riga ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To tunda Allah ya rige aiko Annabi Musa kafin zawar shugaban halitta, kuma Linjila ta rige Alƙur'ani, to su a nasu fahimta da nasu tunani su ne mafi soyuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shine sai Allah ce, wallazina yuhajjuna fillah, lalle masu jayayyan masu imani game da sha'anin Allah subhanahu wa ta'ala, bayan sun miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala, min ba'di mastujiba lahu, bayan sun musulunta, sun bi Allah subhanahu wa ta'ala, kuma sun shiga addinin da zuciya ɗaya, sun ga cewa ba shakka musulunci shine addinin da ya kamata kowane musulmi waton ya aiwatar. Sai Allah ce hujjatuhum dahida, waton su hujjar wa'ince ne ya kafirai mushrikai ko ka ce Yahudawa, Allah ce dahidatun bi ma'ana batila, hujjar su rosasshiya ce, ba wani dalili gamsasshe da yake kama hankali wanda zai tabbatar da wannan. Ai ba dan an riga aiko Annabi Musa ba, shi zai nuna cewa ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. In haka ne kuma, gabanin a zo a aiko Annabi Musa, an riga an yi wasu annabawan wanda shi Annabi Musa Allah ya fifita su akan wa'annan sauran annabawan. To kaga Allah ya ce hujjatuhum dahida, hujjarsu Allah ya ce rosasshiya ce, ba wani dalili gamsasshe. Wannan ana karantar da mu cewa a matsayinka na mai magana a cikin al'umma, in har za ka yi magana da sunan addini, to akwai buƙatar ka tara tilin dalilai, ka tara tilin hujjoji, ya zamanto ba kana magana ne ba a ka, a'a, nassi gare ka sarihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko kuma Allah da kansa ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ko kuma a'a, malamai magabata sun yi ijima'i akan wannan mas'alar, ko kuma a'a, a mahanga ta shari'a za a yi ƙiyasi a kanta. To duk abin da babu hujja a kai, to kuma wannan abu rusasshe ne. Ana buƙatar ka zamanto ka kawo hujjar za ta gamsar da mutane. Shi ya sanya Allah subhanahu wa ta'ala bai taɓa aiko wani annabi ba da ɗai face sai Allah ya ba sa wata hujja da zai zo ya nuna mu cewa shi fa annabi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tabbata zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wani daga cikin kafirai suka haɗu da manzon Allah a bakin gari. Annabin Allah ya masa da'awa, ya masa wa'azi akan ya musulunta. Sai ya nuna cewa ai shi bai wani abu da zai sa, ba wani abu da ya nuna masa wanda zai kama kwakwalwarsa da zai sanya ya bi tafarkinsa. Sai ce, kana son na tabbatar maka da cewa ni annabi ne? Ya ce, ƙwarai da gaske na da buƙata, kawo dalili. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, dalilin da ke tabbatar cewa kai annabi ne. To sai annabin Allah ya ce masa, kaga wancan bishiyar, wancan itaciyar? Ya ce eh. Ya ce, ka je ka ce mata manzon Allah yana kiranta. Wani mutum bai yi wasa ba, sai ya je wajen itaciyar ya kalle ta, ya ce, wai annabin Allah ya ce ki zo. Yana kallo a ƙwayar idansa iccen ya girgiza, ya wato cirike sanyunsa daga ƙasa, ya ta tako ya zo wajen shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai annabin Allah ya tambayi wannan itaciyar, ni waye? Ta ce, kai annabin Allah ne. Sai ce masa, ya da sauran ja ko kuma ka miƙa wuya? Ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. To da haka a cikin maganganu in aka ce abu shari'a ne, to ana buƙatar ka tabbatar da hujja. To shine Allah ya ce su hujjar su, kaga kafirai ma suna da hujja, sai dai bata kama ƙwaƙwalwa ba.
Allah ce dahidatun inda rabbihim, hujjar su rosasshiya ce a wajen Ubangijinsu subhanahu wa ta'ala. Wannan ba wata hujja ba ce da Allah zai karɓa. Jama'a, mun fahimta? Sai Allah ce wa alaihim ghadabun, hushin Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata a kansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hushi da su. A miye hushin Allah a kansu? Shine Allah ya nisanta su da dukkanin wani alkhairi na rayuwa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi ma Yahudawa hushi bisa wannan dalilin da suke kushe da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, da kuma ƙoƙarin kange mutane akan kar su bi annabin Allah. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu hushi. Allah yake cewa wa alaihim ghadabun wa lahum azabun shadid, suna da azaba mai raɗaɗi a gobe alkiyama. A nan duniya Allah yana hushi da su. Allah ya yi hushi da su bisa abin da suke aiwatarwa da kuma abin da suke faɗa. Sannan kuma idan aka tashi alkiyama, hakan bata wadatar ba, Ubangiji ya masu tattalin azaba mai raɗaɗi. Allah ya kare mu. Idan aka ce al'azabu shadid, azaba mai raɗaɗi, malamai suka ce azaba ce da Allah yake wa wasu 'yan wuta, wadda azabar da za a yi wa kunnen mutum ko idanunsa tana da bambanci da azabar hannaye. Kowace gaba da kalar irin azabar da Allah yake mata, shine azabun shadid. Allah ya kare mu. To sai Allah ya ce,
الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب.
Allah ya ce Allahu alladhi anzala alkitaba bil haqqi wa Allahu alladhi anzala alkitaba bil haqqi wal mizan wama yudrika la'alla as-sa'ata qarib. Allah ya ce Allahu alladhi, tabbas Allah shine wanda, alladhi anzala alkitaba, wanda ya saukar da littafi. Nan alkitab ana nihin Alqur'ani mai girma, wanda wurare da dama Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewa suna ne daga cikin sunan Alƙur'ani da Allah ya kira sa da shi, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba ala abdihi wa lam yaj'al lahu iwaja. Yabo da godiya su tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sabkar da littafi wa bawansa. Kaga alkitab ana nihin Alƙur'ani mai girma, abdihi kuma ana nihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wani lokacin kuma Alƙur'ani yana zauwa da suna Alfurqan, kamar da Allah ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alfurqan.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
A waccan ruwayar akwai shahru Ramadan alladhi unzila fihi alfurqan. Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine wanda ya saukar da Alqur'ani a cikin watan Ramadan. Watan Ramadan a cikinsa ne Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alqur'ani. Alfurqan ana nihin Alqur'ani, kamar da tabbatar tabarakal ladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira.
الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Allah ce albarka ta tabbata wa Ubangijin da ya sabkar da Alfurqan, abin da yake raba tsakanin ƙarya da gaskiya, ya sabkar da shi wa bawansa don ya zamanto mai gargaɗi wa duniya baki ɗaya. Kaga wannan Alfurqan ana nihin Alƙur'ani. Wani lokacin kuma sai Allah ya kira Alƙur'ani da azzikir. Ka tuna ayar Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra
إنا نحن نزلنا الذكر
wa inna
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Musu Allah mu ne muka sabkar da waton azzikir, ana nihin mi? Alqur'ani mai girma. Sai Allah ce wa inna lahu lahafizun, Kuma musu Allah mun yi alƙawali na kiyaye shi alƙur'anin. Da haka alƙur'ani yana zawa da sunaye daban-daban a cikin alƙur'ani. Ubangiji ke cewa Allahu alladhi anzala alkitaba bil haqqi. Allah shine wanda ya saukar da littafinsa, ana nihin alƙur'ani mai girma. Kuka ce Allah shine wanda ya saukar da alƙur'ani mai girma kamar da saukar da sauran littattafai, bil haqqi, da gaskiya. Ai bil haqqi bi ma'ana bis sidqi, ba wasa cikin sha'anin Allah subhanahu wa ta'ala. Cikin duk wani abu da Allah yake halitta, Allah bai taɓa halittar wani abu don wasa ba, kuma Allah bai san wani abu da ake cewa wasa ba. Ubangiji yana yin al'amurra ne da gaskiya. Shi zai cewa ba mu halarci sama da ƙasa ba don wasa, ba mu halarci sama da ƙasa ba don a yi wargi. Lau aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Allah ce da mun nufi a yi wasa, halitta ta ɗan annabi Adam manufa ta a zo ne a yi ta wasa, a yi kos, a yi lido, a yi wace ce. Allah ce da mu ne za mu tsaro muku kalar juyakin da za ku yi. Da Allah ya halicci sama da ƙasa don dai a zo a ta gem ana wasa, to Allah ya ce da mun tsaro sai a hido sura sukutum ga surar wasanni. Amma ba wannan ba ne manufar. Allah ce ba don wasa muka yi ba, bil haqqi, zance ne na gaskiya. Shi ya sanya magabata ba abin da ke razanar da su yake sanyawa su gaji sun yi laushi kamar alkur'ani mai girma, saboda zance ne wanda ba komi a cikinsa sai gaskiya. Jama'a mun fahimta? Shi Allah shine asdaqul qa'ilin, wa man asdaqu min Allah qila, wa man asdaqu min Allah haditha. Ba wanda yake Allah gaskiyar zance. To shi yasa duk abin da Allah yake faɗa da gaske yake yi, ba da wasa ba. Sai Allah ce wal mizan. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da almizan. Almizan ana nihin al'adal. Allah ya saukar da shi da gaskiya da kuma adalci, kamar da Ibnu Abbasin da mafiya yawan malaman tafsir suka tafi akan cewa almizan ana nihin al'adal. Me yasa ya ce aka summiya mizanan? Li'anna almizana alatul insafi wal adal. Abin da yasa Allah ya kira adalci da almizan, saboda shi mizani, ma'auni da ake ɗora aiki, ake daidaita ababe, wata ala ce, wata na'ura ce da ake yin adalci a kai, saboda a gano abin ya kai kilo ko bai kai ba, rabi ne ko kilo da kar, don a dinga awo. To shi yasa sai Allah subhanahu wa ta'ala watan ya sanya ya kira shi a mizani. Al-imamu Qatada alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce al-mizan al-adl fi ma umira bihi wa nuhiya an. Yace abin da ake nihi da mizani to shine cikin abin adalci cikin abin da Allah ya umarta. Ma'ana duk abin da ka ji Allah ya ce ka yi, to akwai adalci a cikinsa. Kuma duk abin da Allah ya ce a bari, shi ma adalci ne gare ka. Ka yi wannan abin adalci ne Allah ya yi maka, saboda zai taimaka wa rayuwarka. Duk wata ibada da Allah ya ce musulmi ya aiwatar, idan ka bibiya za ka tarar wannan abun tana da amfani wa gangan jikinsa. Yanzu misalin mu ɗauki ibada ta azumi da muke ciki. Likitoci na duniya waɗanda ba ma musulmai ba sun tabbatar da cewa yin azumi na daga cikin abun da ke ƙara lafiya wa daidaita jikin ɗan annabi Adam. Jama'a, ba haka ba ne? Yin azumi, wuni mutum ya wuni bai ci ba, na daga cikin abun da ke taimaka ya daidaita lafiya ta ɗan annabi Adam. Balma mafiya yawan mutane wallahi ƙarfin lafiyar su azumi ne, ƙarfin lafiya azumi ne. Allah ya datar da mu. To kaga Imamu Qatada ke cewa a mizani a nan ana nihi ne na ana nihin abin da ya shafi adalci, abin da Allah ya ce kai da kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka bari. Sai ce ai irin wannan ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa walaqad arsalna bil bayyinati wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizan liyaquma an-nasu bil qist. Haƙiƙan mun aiko manzanninmu bil bayyinati. Walaqad arsalna rusulana bil bayyinat. Allah ce mun aiko manzanninmu da hujjoji. Ba wani annabi da ya zo haka kara zube ya da'awar annabtaka, sai Allah ya ba sa sako. Annabi Musa an ba sa sako ko an ba shi bayyana, hujja, dalili, aka ba sa sanda, kuma aka ba sa mi, aka ba sa ya dinga sanya hannunsa a rigar wuyansa, haske yana Yana fitowa ko? Annabi Isa shi ma Allah ya basa, yana tayar da mutum cikin kabari ya zo ya yi addu'a ya tashi, mutum makaho ya masa addu'a ya warke. Annabi Salih an ba shi taguwa ko? Ga ta nan ta fito. Annabawan Allah, Allah yana ba su hujjoji da za su riƙa. A ƙarshe sai Allah ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun. Ba komi ba ne ya sanya muka daina turo annabawa da aya face mutanen farko sun ƙaryata. Mutanen Annabi Salih suka nemi da Allah Annabi Salih ya fitar musu da taguwa a dutse kuma ta fito, amma a ƙarshe ba su yi imani da wannan taguwar ba. Da haka Allah yake cewa wa anzalna ma'ahumul kitab, sai muka saukar da littafi tare da annabawan ko manzannin, wal mizan, da kuma watan adalci, liyaquma an-nasu bil qist, dan su rayu cikin mutane tare da kwatanta adalci. Annabawan Allah sun fi kowa zama adalai. Annabawan Allah sun fi kowa zama adalai. Ba wani mutum da ya rayu a duniya cikin annabawan Allah ba ce adali ne 100%, babu shi. Duk annabawan Allah gaba ɗaya kaf ba wanda ke zalunci, domin zalunci bata dace da annabawan Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wata rana an zo daga wani yaƙi, annabin Allah ya yi rabon ganima sai ya baiwa wasu bai baiwa wasu ba. To ka san ɗan annabi Adam, shi yasa ni mutum ya daina bani mamaki tunda aka yi wa manzon Allah ko, to wallahi kowaye kai sai an yi maka. In kana haƙura ma ka haƙura, in baka haƙura kuma kai duk abin da za ka yi. Amma annabin Allah kan an yi masa, sai da aka yi da rabo kaf ba a basa ba, sai ce wallahi cikin rabon nan ba a yi adalci ba. Sai dai kalli tsabar idan manzon Allah ce wallahi cikin wannan rabon da aka yi ba a yi adalci ba. Buɗar bakin annabin rahama sai ya murmushi ya ce idan annabin Allah bai yi adalci ba a duniya waye zai yi adalci jama'a? Idan annabin Allah bai yi adalci ba a duniya wa ake tunanin zai yi adalci jama'a? Babu shi. To annabawan Allah sun fi kowa zamantowa adalai, saboda tsabar adalcin ne ma Allah ya sanya su a matsayin annabawan. Allah ya datar da mu. To kuma Ubangiji yana umarta da a zamanto adalai, mu zamanto masu adalci a rayuwa. Ubangiji yana umurtar mu da mu zamanto adalai, adalci cikin magana, adalci a wajen mu'amala, adalci a wajen ba da labari, adalci a cikin komi na rayuwa. Ka zamanto adali tsakaninka da iyalinka, ka zamanto adali tsakaninka da abokananka, ka zamanto adali tsakaninka da ma'aikatanka, ka zamanto adali. Kowane ɓangare na rayuwa ka tarar da kanka, ka zamanto mai kwatanta gaskiya. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Allah yana umarni da adalci da kuma kyautatawa. Ana son mu zamanto adalai. To sai Allah yake cewa wa ma yudrika la'alla as-sa'ata taqrib. Allah ce wa ma yudrika. A wannan ayar in ji malamai, Allah yana irshadi, yana nuna mutane cewa fa ita alƙiyaman nan tana tafe kuma ta kusa, sai dai ba wanda ya san lokacinta. Wa ma yudrika la'alla as-sa'ata qarib. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke ce wa annabin Allah tabbas lokacin alkiyama da za a yi tashin kiyama lokaci ne wanda babu wanda ya san sa. Ba wani mutum a duniya da ya san lokacin da za a yi tashin alkiyama. Duk karatun ko mai karatu bai san wannan abin ba. Sannan kuma Allah ce wa ya sanar da kai cewa alkiyama tana kusa? Wa ya sanar da kai? Ai kamar ana nuna maka ishara ne fa kiyaman nan tana tafi. Hadisai da dama sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutane daban-daban suna tambayar manzon Allah. Daga ciki akwai hadisul mashhur, hadisu Jibril alaihi rahmatullahi ta'ala, hadisin Umar dan Khattab, hadisin Umar dan Khattab, hadisin da Imam al-Bukhari da Imam Muslim ya sun kasa da sauran malaman hadithi, da ke cewa akhbirni an sa'a, ya annabin Allah ka bani labari game da tashin alkiyama, ai yaushe za a yi tashin alkiyama? Kaji sahabbai su tambaya suke, yaushe za a yi tashin alkiyama? Sai annabin Allah ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il.
Wanda kake tambaya bai fi mai tambayar sani ba. Yadda wanda ke tambaya bai sani ba, to shi ma wanda ke aka tambaye sa bai san lokacin tashi alkiyama ba. Wani ya taba zauwa ya tambaye manzon Allah, ya ce, ya annabin Allah, mata sa'a, yaushe za a yi tashin kiyama? Annabi ya shiru ya kale sa, ya ƙara maimaitawa. Annabi ya shiru ya kale sa. Can annabi ya ce masa, wai kai ka cika tambaya kiyaman nan, miye ka tanada, wani shiri kai dan kiyamar? Sai ce, ya annabin Allah, ni dai ba abun da na san na tanadar illa dai ina son Allah da manzansa. Sai manzala ce, almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Mutum yana tare da wanda yake so a irin alkiyama. Duk wanda kake ƙauna, kake begensa a duniya, yan ka je kiyama da shi Allah zai haɗa ka. Wancan shi akwai sahabin da ya zo ta min manzo sallam cewa mata sa'a, yaushe za a yi tashin kiyama? Annabi shi ma ya shiru ya ƙyale sa. Ka ce kamar annabin Allah bai ji ba, in ji wasu sahabai. Suka ce ka ce manzon Allah bai ji ba? Suka ce a'a, annabi ya ji, sai ya kyamaci ya ba su amsa. Yana karatu ne, sai da aka ida sai ce, aina sa'ilu anis sa'a, ina wanda yake tambaya game da tashin alkiyama? Ya ce manzon Allah gani. Sai manzon Allah ya ce, idza duyi'atil amana fantadhiru sa'a. Idan kaga an walakantar da amana, to ka jira kiyaman nan ta matso, za a yi tashin kiyama kenan. Sai ce, annabin Allah, a ƙara min karatu, ban fahimta ba, me ake nihi da tozartar da amana? Sai ce, idza wusida al'amaru ila ghairi ahlihi fantadhiru sa'a. In kaga an ɗauki matsayi an baiwa wanda bai cancanta da shi ba, to manzala ce jira alƙiyaman ta zo. Wannan shine tozartar da amana, kuma alƙiyaman ta zo. Yanzu mutum nawa ne za a ɗauka a sa shi cikin ofis, a bashi wani matsayin da shi kai ne da za a tambaye ta tsakani da Allah ya san wallahi bai cancanta ba, amma saboda ana son a yi kiriye kinsa, haka suke cewa a yi kiriye kinka, a yi kiriye kin mutum, to sai a ɗora shi a wannan wurin. Shi kai a kofurin da fa ana nome kinka, an san da ba don faka wata tsida da wani abu ba ne, a'a, son ake kai ma ka wawura gabanin a wuce. To duka wannan alamu ne na tashi alkiyama. Allah ya muna tsari, Allah ya samu wanye lafiya. Allah yake cewa, wa ma yudrika la'alla sa'ata qarib. Wa ya sanar da kai cewa alkiyama tana kusa? Ai ba ana alkiyaman nan fa ba nesa take ba da mutane, alkiyaman nan tana kusa. Kalmar as-sa'a a gun malamai ya ga ce as-sa'a a larabci ana nihin lokaci, sai dai alqur'ani mai girma yana zauwa da ma'anar sa'a kusan guda uku. Wani lokaci zai zo da ma'anar mutuwa, ana nihin mutuwa, ana kiran shi da as-sa'atu sughra. As-sa'atu as-sughra shine mutun ya mutu, kana mutuwa kuma kiyama ka ta tsaya, man mata qamat qiyamatuhu. Akwai as-sa'atu al-wusta, shine jaili mutanen gari guda gaba ɗaya Allah ya tafiyar da su, wannan shi ma wata sa'a ce. Sannan kuma akwai as-sa'a ta kiyama, wadda ita ce mafi yawan abin da Qur'ani yake magana a kanta. Allah ya dacar da mu. To kuma kiyaman nan tabbas ba wanda ya san lokacin da za a yi tashinta, sai dai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya mata amarat, alamomi da ake gane cewa kiyama ta kusa. Akwai alamat da annabin Allah ya yi bayani wanda idan ka ga ɗaya daga cikinsu, to ka shirya kayanka ka jira, yau ko gobe ko jibi kiyaman nan za ta tashi. Daga cikin alamun, jama'a, malamai sun raba su, sun yi rubuce-rubuce. Akwai alamatu sa'a sughra, kuma akwai alamatu sa'a al-kubra. Akwai ƙananonin alamun tashin kiyama, kuma akwai manyan alamun tashin kiyama. Daga cikin manya-manyan su fita da hankali akwai fitowar Ya'ajuj da Ma'ajuj, akwai a fitowar Masihi Dajjal, sannan kuma akwai wata gobara da za ta taso daga yammacin duniya, sannan kuma akwai naqatu salih, taguwa da za ta fito, dabatul ardi, akwai zawwar Annabi Isa alaihi afdalu salatu wa atammu taslim, sannan kuma akwai fitowar rana daga yamma. Wannan suna ga cikin manya-manyan alamun tashin kiyama. Da kaga Annabi Isa ya sabko, to an ƙare kawai. Kai subhanaka Allahumma wa bihamdika, na race da Allah kiyama za ku. Kana ganin Ya'ajuj da Ma'ajuj wasu ƙwari ne masu bila'in tafiya, kuma ga ɗan karin yawa. Wata al'umma ce guda, Wata tawaga ce guda cikin al'ummar manzon Allah take sallallahu alaihi wasallam, suna da yawan tsiya, sannan kuma teku ne, teku. Ayari na farko in ya biyo, dukawa ɗaya suka sa bakin su a sun tashi da duk tafkin, tafkin ya faƙe. Na bayan suna zuwa su ce kamar shekarun baya nan ruwa ne, kaji wai kamar shekarun baya a nan ruwa ne, kuma jiya jiya ne suka wuce ko ɗazu an ƙare da su. Ga sharrin dabba da za ta fito a doron ƙasa, Masihu Dajjal, da zai zo ya da'awar ilahantaka, ya ce shi Allah ne. Zai zo ya yi da'awar allantaka, ya ce shi Allah ne. Kuma zai zo ne duk wani abu da kake zai yi maka don ka yarda ko don ya yarda zai yi. E zai yi. In ya ce masa ta keto da ruwa, nan take ba sai an jima ba za ga suna sabka. Idan ya ce wa kabarin da ke gabansa kai taso, kabarin mutumin zai taso ya yi magana, ya faɗi ya mutu. Amma dai alƙarshe annabin Allah ya ce Masihu Dajjal zai kewaye duniyan nan ko ina, duk wata ƙasa a duniya sai Dajjal ya shiga ban da gari guda biyu, garin Makka da garin Madina. Ba yadda za a yi Dajjal ya shiga a ciki. Yana zuwa sai ya tarar mala'iku sun kewaye Makka da Madina da rawunan su da takubba. Zai tsaya bakin gari sai ya yi ihu, ce jama'a namu ku duk namu ya hito, e duk nasu kuwa zai ya kira su, duk ɗan tawagar su, ɗan kilikinsu, ɗan kulabikinsu zai hito, sai ya ja kuma a rukuma su ta tahiya. Allah ya kare mu. To Ubangiji subhanahu ke cewa sai yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna. Karanta ayar.
يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد.
Allah ya ce yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha, kafirai da ba su yi imani da ita ba, wanda ba su yarda cewa za a yi tashin alkiyama. Allah ya ce yasta'jilu, za su dinga gaugawan suna neman ka cewa yaushe za a yi tashin alkiyama. Za su ta gaugawa su ga ina ma a ce kiyaman da ta tashi, ba fa don suna yarda ba, sun yarda ba cewa za a yi tashin kiyama, a'a sai dan ganin kwam. Su ba su yarda ba, ba su yi imani ba cewa za a yi tashin alkiyama. To mutanen banza kafirai, Allah ce za su zo suna tambayar manzon Allah lokaci yaushe za a yi tashin alkiyama, suna masu kangarewa da tahaddi da ta'annuti akan tashin alkiyaman da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Shi da Allah ce yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha, wa'inda ba su yi imani ba za su ta gaugawan, su yi ta gaugawan cewa yaushe za a yi tashin kiyama. Suke tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, wai yaushe ne tashin kiyama in dai har da gaske ne, in dai da gaske ne za a yi tashin kiyama. Tun yaushe muke ji ana cewa za a mutu, za a mutu, za a yi tashin kiyama nan, har yanzu kuma ba a yi ba, to yaushe ne za a yi tashin kiyamar? To shine Allah yake cewa ka gaya musu cewa abin yana kusa. Eh, ka gaya musu abin kusa yake. Shi da Allah yake cewa innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Su suna ganin kamar kiyaman nan fa kamar nesa take fa, kamar nesa take. Duba lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je karɓan sallah, da suka zo sama ta farin shi da mala'ika Jibril alaihi rahmatullah, da ya ƙwanƙwasa ƙofa, mala'iku suka tambaye mala'ika Jibril waye, sai ce ni ne mala'ika Jibril. Sai suka ce da shi wake tare da kai? Sai ce Annabi Muhammad. Sai suka fara mamaki, wai yanzu har manzon Allah ya zo duniya, annabin ƙarshe, daga shi ba babu wani annabi a duniya, har ya zo an aiko shi, tabbas kam kiyama ta tashi. Suna ganin kawai an ƙare kiyaman nan ta tashi. To wani zai ce a to kuma gashi yau manzon Allah barin sa duniya kusan shekara 1400 har da wani abu, kuma ba tashi kiyaman nan ba. Kakai fatan ai tashi kiyama da kai malam, kakai ta fata.
Domin akwai ababen da za su faru, za a yi tashin kiyama ne akan ashararun halitta, ashararun mutane. Mafiya yawan mutane za a yi tashin kiyama da su, malam, ba mutanen kirki ba ne. Don irin su ne cikin mutum 1000 mutum guda zai shiga aljanna. Sai an waye gari cikin al'ummar annabi a ƙarshe cikin mutum 1000 mutum ɗaya ne za a sanya aljanna. Dubu ba ɗaya, 999 dukkaninsu 'yan wuta ne. E, duka 'yan wuta ne. Sabon Allah zai yawaita, annabi ce har ta kai ana yin zina yadda ka san yadda jaki da jaka yake yi. To ina jin an kai wanga zamani, ai muna cikin wannan zamanin ko yanzu kusan ba abin da ba a cikin zina, ba abin da ba a ɓoyewa kamar zina. Ita kamar ta bi komai sauƙin ma yanzu. Allah ya rufa mana asiri. Sai Allah ce wallazina amanu mushfiquna minha, tabbas masu imani su kuma suna cikin tsoro, suna masu tsoro game da tashin alkiyama, saboda sun san irin abin da Allah ya tanada na azaba, kuma ba su san abin da Allah ya zai musu ba inin alkiyamar, ba su san ya za ta kare ba tsakaninsu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kullum mai imani tunaninsa in ya tsaya gaban Allah wace amsa zai bai wa Allah. Wallazina amanu mushfiquna minha, Allah ce masu imani suna razana, suna buguwa, suna tsorata game da tashin alkiyama, saboda sun san da cewa al'amarin mai girma ne. Shi yasa Allah ce ya ayyuhan nasu inna zalzalata sa'ati, farkon suratul Hajj.
يا أيها الناس اتقوا ربكم.
Inna zalzalata
إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Girgiza ta tashin kiyamar, ba fa kiyamar ba, a'a, a yi girgiza ta tashin kiyama, don kafin a yi tashin alkiyama malam ababe da dama za su faru. Kaga sama sai ta tsage, ƙasa sai ta kece, ababe da dama za su faru. Hatta ruwa za ka ga huta ta tana tashi cikin ruwa, ruwa tabki, gashi tabki ne, kaga huta ta tashi a ciki. To Allah ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim, tabbas girgiza na wunin alkiyama Allah ce abu ne mai girma. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ranar da zaka ga mace mai shayarwa, mace mai shayarwa duk tsabar soyayyar ɗanta, idan wannan wunin ya zo za ta wulgar da ɗanta ba ruwanta da shi. Wata da'u kullu zati hamlin hamlaha, mace mai ciki za ta tsugunna ta haife abin da ke cikinta, shi ma ya tashi ya ta tafiya, ba tsayawa za shi ba, abin da haka ai faran nan shi ma zai tashi ya kama hanya ya tafi, ta tafi ta bar shi, shi ma ya bi ta. Allah ce wata nasa sukara, za ka dinga ganin mutane suna suna tangadi kamar sun sha giya. Allah ce wa ma hum bisukara, ba giya bace suka sha, walakin azaballahi shadid, sai dai azabar Allah ce ta yi tsanani, Allah ya kare mu. Shine Allah ce wallazina amanu mushfiquna minha, masu imani suna tsoraci game da ita alkiyaman, domin ba su san abin da Allah zai yi da su ba. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa shi wallahi da ya san kafin a ƙare hisabi, kafin a ƙare hisabi, wannan tsayuwar da zai gaban Allah da akwai yadda za a yi da shi, shi da an yi wallahi. Saboda tsayawa gaban Allah, tsayawa gaban Allah, Allah ya tambaye ka malam, ba ƙaramin al'amari ba ne fa. Ka tsaya gaban Allah, ga ka ga Ubangiji, Allah ya maka tambayoyi, kuma dole ka baiwa Allah amsa, kuma baka da tabbacin zaka wuce ko ba zaka wuce ba, don kowa cikin ɗarɗar yake. Eh, kowa cikin ɗarɗar yake, hatta annabawan Allah suna ta kawunan su a wannan ranar. Sai Allah ya ce wa ya'lamuna annaha alhaq, tabbas su san cewa wannan alƙiyamar gaskiya ce, suna masu yaƙini da sakankancewa a zuciya cewa ba shakka sai Allah ya tada halittu don ya saka musu bisa ayyukan da suka aikata.
Sai Allah ce ala, ku saurara, innal ladhina yumaruna fi sa'ati, lalle masu shakka, masu kwankwanto, masu husuma game da tashin alkiyama, suna ganin kamar ba za a yi ba. Allah ce lafi dalalin ba'id, tabbas suna cikin bata mai zurfi. Allah ya kare mu. Allah ce wanda kaga yana kwankwanto game da tashin alkiyama, Allah ce wannan ya bace bata mai muni. Allah ya kare mu. Ai hankalinka ba zai bayar ba cewa wai in an mutu shikenan an mutu ne wallahi. Yo to shikenan, in an mutu an mutu ne shikenan, to me amfani a turo shari'a, a samu shari'a in dai ba za a yi hisabi? Me amfanin ta? Me amfanin a turo annabawan? Ai dan su karantar da mu abin da Allah yake so mu yi, abin da Allah baya so mu bari ne. Shine hikimar turo annabawa. Kuma sai Allah ya tada mu da su gaba ɗaya, Allah ya bincike aikin da kowa ya aiwatar. Allah ya samu wanye lafiya. Sai Allah ya ce
الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز.
Allah ya ce Allahu latifun bi ibadihi, Allah mai tausayi ne wa bayinsa, yarzuqu mai yasha, shi Allah yana arzikta wanda ya ga dama, wa huwa alqawiyul aziz, Allah shine alqawiyyu, ma'abuci ƙarfi ko mai ƙarfin gaske, sannan kuma al'azizu, mabuwayi wanda yake ramuwar gayya wa masu saba masa. A wannan jumlar ko wannan ayar da za mu tsaya mu yi tafsiru tahlili a ciccire ababen yadda ya kamata, to tsakani da Allah darasi guda ne na awa guda ita kanta, amma mu taƙaita a kai. Allah ce Allahu latifun bi ibadihi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai tausayi ne wa bayinsa. Allah yana tausayawa bayunsa. Al'imamu Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin tafsir suke cewa Allahu zu lutfin bi ibadihi, Allah ma'abuci tausayawa ne da bayunsa. Shi Allah yana arzikta ma wanda ya ga dama ya yalwata masa, wanda kuma Allah ya ga cewa arzikin ba alkhairi ba ne gare sa, sai Allah ya taƙaita masa. Al-Imamu Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce da Allah ya ce Allahu latifun bi ibadihi, Allah mai tausayi ne wa bayinsa, ya ce Allah yana ba da labari ne game da tausayinsa wa bayinsa a cikin arzikta su, arzikin da shi Allah yake musu, ya baiwa wani kuma aka taƙaita ma wani, wani zamanto kuma bai da komi. Kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala bai bambanta ba wajen arziki, ya baiwa mai imani ko kuma kafiri, domin inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu wa la yu'ti al-imana illa liman yuhibbu. Allah yana ba da duniya da wanda yake so da ma wanda baya so. Yanzu in ka duba wanda ya fi kowa kuɗi a duniya musulmi ne ko kafiri? Kafiri. Wanda ya fi kowa kuɗi a duniya kafiri ne, kuma Allah ya shimfiɗa mai. Amma imani Allah baya bayarwa sai da wanda yake so. Dan Allah ya baiwa mutum kuɗi ba shi ba kina cewa Allah yana son sa, a'a, an ba shi ne a matsayin jarabawa. Wallahi jarabawa ce. Wanda kuma Allah bai baiwa ba, shi ma a matsayin jarabawa ne Allah ya basa. So to mafiya yawan mutane ba sa fahimtar hikimar Allah cikin wasu ababe. Wurin fa da Allah ya ba shi kuɗi da aka jarrabe sa, in aka ɗauko damuwarsa da rashin lafiyarsa aka ɗora maka, wallahi ba ka iya tashi. Sai Allah ya barka da talaucinka, sai wasu abubuwan Allah yake cire maka su, baka haɗuwa da su. Al-Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce Allah subhanahu wa ta'ala latifun bihim fil ardi wal muhasaba, Allah mai tausaya wa bawa ne a hilin alkiyama da kuma wajen hisabi. Allah akwai tausayi gare sa, ta yadda akwai bayin da Allah zai musu hisabi, hisabi mai sauƙi, har ma yake haikato su abiya take cewa gadan inda maula al-khalqi lil khalqi mawqifun yusailuhum fihi al-jalil wa yultifu. Yace a gobe a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda ke majibincin lamarin bayu, to halitta gaba ɗaya za ta tattaru, za ta tsaya, shi Allah zai tambaye su wanda yake mai karanci, kuma sai Allah ya tausaya musu. Allah ce ba kai ba ne kai kaza da kaza da kaza, ka ce eh. Allah ya ce a duniya ba wanda ya san kayi, yau kiyama ba wanda zai san kayi. Allah ce je na rufa maka asiri, na gafarta maka, shiga aljanna.
Latifun kenan, mai tausayi da bayinsa. Wasu ka ce a'a, Allahu latifun. Ja'far bin Muhammad bin Hussein alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce tausayin Allah cikin arzikinsu ɓangare guda biyu ne, ta yadda Allah ya tausaya wa bayunsa sai ya sanya arzikinsu duk abin da za su mora su ci abu ne mai daɗi, min at-tayyibat. Duk wani abu da Allah ya halitta muna na a ci ko a sha, to yana cikin at-tayyibat. Jama'a, mun fahimta? Ka dubi ababen da Allah ya halitta mana, in ji malamai, ababen da Allah ya halitta mana sun fi abubuwan da Allah ya haranta mana yawa. Daga cikin abin da Allah ya halitta mana, ko sun ayyaka ka kilga, za ka kilga su da yawa. Allah ya halitta mana mu ci naman rago, mu ci na saniya, mu ci na sa, mu ci na bunsuru, mu ci kaji, a ci hadda fara da kihi a cikin ruwa, duk Allah ya halitta muna. Ga tsuntsaye, ka sa a gasa maka ko a soya ka ci, duk an halitta maka. To amma me aka haranta maka? Aka ce kar ka ci naman alade, kar ka ci jaki. Sai miye? Fasa da yawa abin da Allah ya haranta muna. To Allah mai tausayi ne, kuma duk abin da kaga Allah ya ce kada ka ci, to Allah ya san akwai cutarwa gare ka, sai Allah ya hana ka saboda bai son ka cutu. Jama'a, mun fahimta? To Allah subhanahu ta'ala latifun ne, yana tausaya wa bayansu wajen arziki, duk abin da ya sanya musu na ci abu ne mai daɗi. Ya ce tausayin Allah na biyu shine Allah subhanahu wa ta'ala bai bai wa mutum arzikinsa kai tsaye ba kawai. A yi irin yadda gwamnati take yi, ta yi kasafi, ta yi bilan na shekara, sai ta ware a bai wa ministar wannan abun, ko a ce ga kasafin kuɗi kaza, kiwon lafiya an sa kaza, ilimi an sa kaza, noma da kiwo an sa kaza. To kaddara yanzu, duba a hankalce, da Allah zai tsara maka a ce duk wata, duk wata za ka ci jika 500 misali, duk wata za ka kashe jika 500. To sai kuma aka zo maka 500 kin nan kai tsaye aka miƙa maka su, kana ganin suna maka wata? Na'am, za su yi watan. To kuma kaddara sai Allah ya tashi, in ya tashi bayarwa, sai a baka da naka da ɗiyanka. Ɗanka zai samu? Eh, an miƙa masa a hannunka, zai samu? Ƙaro armi ɗaya za ka yi wallahi, ba ka ba ne? Sai Allah ya tsara ga iya buƙatar ka a wuni, ga abin da kake iya ci, sai Allah ya sanya bakin abin da za ka samu a wannan wunin bakin buƙatar ka wa iyalinka ne. An tausaya maka ta yadda in aka zo maka su gaba ɗai, a kurar za a waye gari abin da za a ci gidanka gagar ka zai shi, don baka iya wannan abin, ka riga ka canye. Sai Allah ya tsara maka shi. To Allah subhanahu wa ta'ala latifun ne. Malamai suka ce kalmar al-latifu shina ɗaukar ma'ana guda biyu. Kalmar al-latifu tana ɗaukar ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farin, arrifqu alladhi yusilu ila al-abd, tausayi. Ka san Allah, inna Allah rafiq yuhibbu rifqa. Allah mai tausayi ne, yana son a tausaya. Allah yana da tausayi kuma yana son a tausaya. Shi yasa sifa ce ta manzon Allah, mai tausayi ne shi ma. Haka ne? Allah ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum.
جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
Muhallin shari bil mu'minina ra'ufur rahim. Annabin Allah ga masu imani ra'ufun ne, mai tausayawa ne, kuma rahimun, mai jin kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai tausayi gare sa. Wani lokaci annabin Allah zai zo sallah a masallaci da niyyar ya ja dogon karatu, sai ya je wata ɗanta yana kuka, saboda tausayin yaron sai annabin Allah ya taƙaita karatu. Wani lokaci zai zo yana cikin ruku'i ko sujuda, ɗaya daga cikin jikokinsa sai ya zo ya hau gadon bayansa ya ta wasa. Annabin Allah ya kasa tasowa saboda kar ya ɓata masa wasarsa, sai ya ida kuma sai a tashi a cigaba da sallah. Tausayi gare sa. Manzon Allah ya taba fitowa yana daga bakin gari, In asarkin ya tabbata, yana fitowa daga bakin gari sai ga wata tsohuwa ɗauke da itace. Annabin Allah ya kama ma wannan tsohuwar, ta rasa mi za ta yi wa manzon Allah na tukuici. Sai take cewa da shi, akwai fa wani mutum da ya fito yana raba uwaye da 'ya'yansu, kaza da kaza da kaza da kaza, kai hantara da shi, na ka kai mutum ne na kirki. A ƙarshe suna cewa ai shine wanda ake faɗan. Ita ma ta miƙa wuya. To manzon Allah yana da tausayi, shi sake cewa ya Allah, duk wanda ka ɗora ma wani abu na jagorancin al'ummata sai ya tausaya musu, Allah ka tausaya masa. Addu'a ce fa manzon Allah ya yi, duk shugaban da Allah ya sanya cikin al'ummarsa sai ya zamanto mutum mai tausayi, Allah ka tausaya masa. Ya ce kuma ya Allah, duk wanda ka baiwa shugabancin al'ummata ya ƙuntata musu, ya musgana musu, Allah ka musgana masa, ka ƙuntata masa a rayuwa. Daga lokacin da kaga shugaba a cikin al'umma yana tsananta wa talakawansa, wallahi in ka tsaya ka dibi vifiri bekinsa yadda yake rayuwa a zahirin, sai ga shi kansa ya fi ku zama cikin matsala, saboda matsin Allah ne, shi kuma nasa matsi ne, kuma ƙarshen sai an je kiyama Allah ya matsa masa. Allah ya kare mu. Ma'ana ta biyu ta al-latifu, shi Allah ya alamu kha'inat al-khafa'if al-umur, Allah ya san ababen da suke ɓoye, duk abin da aka ɓoye. Al-latif tana nufin yana zuwa da ma'anar abin da aka ɓoye, Allah ya san sa. Shi ne Allah yake cewa a cikin suratul Mulk, wa asirru qawlakum aw ijharu bi.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Sai ya ce mi?
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Allah ce wa asirru qawlakum aw ijharu bi, ko ku ɓoye zancen ku ko kuma ku bayyanar da shi, ko ka faɗa ko ka bar ta a zuciya. Allah ce innahu alimun bi zati sudur, tuni Allah ya san abin da ke kirjinka. In ma ka faɗa Allah ya sani, in ma baka faɗa ba shi Allah ya san abin da ke cikin zuciyarka. Sai ce ala ya alamu, shin bai sani ba, man khalaqa, wanda yayi halitta fa shine al-latifu, wanda ya san duk abin da aka ɓoye. Al-latif ba ana ne mai tausayi ba a nan, ana nihin wanda ya san duk abin da yake ɓoye, komi ƙarancin abu Allah ya san da shi. Sai ce kuma al-khabir, mai baka labarin abin da ka ɓoye. To kalmar al-latifu tana zauwa da ma'ana ta wanda yake masanin abin da yake ɓoye, abin da duk yake ɓoye Allah subhanahu wataala ya san wannan abun. To sai Allah yake cewa yarzuqu man yasha, shi Allah yana arzikta wanda ya ga dama. Mun sha faɗa cewa arzikin Allah suna da yawa. Lafiya arziki ce, ilimi arziki ne, wadatar zuci arziki ce, ko ‘ya'ya ma arziki ne, haka ne? ‘Ya'ya ma arziki ne. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya ka cikin mutane a dinga zama ana dariya, shi ma kansa arziki ne. Wallahi wani Allah ya haranta masa wannan arzikin. A zo a zauna cikin al'umma ana dariya, a yi fira, a yi raha, wani bai da wannan abu, wannan arzikin shi bai da shi. Haka ne? Baka da kodala amma kuma hankalinka bai tashi. Wani fa musibar duniya in ya ji aljihun shi babu kodala har masassara yake yi. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya baka mace ta gari arziki ne. Kai Allah ya bar maka iyayenka raye, ka dinga tasowa kana ganin su, wallahi arziki ne. Ka taso da sahi ka zo ka gaida bama da baba, wallahi arziki ne. Wani har ya manta rabarsa daga babansa a duniya, bal ma wani bai taba ganin babansa ba a duniya. Wannan arzikin na a zo a ce wani Allah ya maka albarka, kai akwai fa daɗi babanka ya kira ka ce wani kana ina, ina wuri kaza, to soyo min kaza ka kawo, ibada kake yi. Wani a duniya bai taba yin wannan ibadar ba, wallahi arziki ne. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha, yana arzikta wanda ya ga dama, ba dole ba sai kuɗi. Duk abin da Allah ya baka, Allah ya baka karatu, wallahi arziki ne. Wani fa ko da aka haife ka yana zuwa makaranta, kuma har yanzu bai huce inda yake ba, har yanzu wallahi yana na inda a wurin.
Akwai wani tun kafin a aike ka da keke yake yawo. Har nake gwada musu Malam Umar, mun ce musu wannan mutumin na san sa wallahi tun muna yara ba mu da wayo, na san shi da keke, kuma hanyar saman keke yake yawo. Jama'a mun fahimta? Arziki ne, arziki ne. Da dubara ce ke sa mutum ya zama wani abu a duniya. Kai kana ganin za a samu mai kuɗi a gidan talaka? Da dubara ke sa mutum ya zama wani abu, da za a samu ɗan talaka shugaban ƙasa? Billahi lazi a Nijar da babu shugaban da zai shugabanci cikin waɗannan shugaban da suka yi shugabancin Nijar. Dan ba wanda aka san gidansu a ƙasar nan, babu shi. Amma da yake Allah ne ke bayarwa, ba dubarar mutum bace, sai Allah ya ba su. To shi Allah yarzuqu man yasha, Allah na arzita wanda ya ga dama. Sai Allah ya tara maka kuɗi, a tara maka kuɗi, a baka har ka rasa lissafin. Kuma sai Allah ya ce aihuwa kam sai dai ka gani ana yi a gidan su wani, kai ba da kai ba. Shi fa wani Allah ya ba shi ɗiyan abin da zai ci gagararsa yake yi, kai kuma abin da za ka ci kafi ƙarfin da za a tara maka rabin mutanen Tawa za ka iya ba su abinci ba za ka girgiza ba. Amma sai Allah ya ce aihuwa kan ya haranta maka. Wancan Allah ya ba shi wancan arzikin saboda shi ne dacewa da shi, kai kuma Allah ya baka wannan saboda shi ne dacewa da kai. Kuma ba zalunci a cikin wannan al'amari. Shi Allah ya san abin da ya sa. So tari inda Allah zai ba wancan ɗan ɗan da aka hana ma, sai Allah ya sa kaddara misalin ɓarawo ne, ɗan fashi ne, to me amfani aihuwarsa? Amma da Allah ya dubi kai mutumin kirki ne kuma Allah na son ka da alkhairi, sai Allah ya hana maka dan ka mutu ka shiga aljanna saboda wannan jarabawar. Wancan kuma in aka bashi kuɗin fa, to sallar da yake zuwa sallar subahin wallahi ya daina, zama cikin mutane ana fira wallahi ya daina, bi uwayensa ba sa ƙara ganin sa. Sai Allah ya ce to yana son shi da wancan alkhairi, kullum ya dinga zauwa yana gaida baba da mama, ya dinga zama cikin al'umma, ya saka mutane fuska, sannan kuma ya dinga fitowa sallar subahin. Sai Allah ya ce ana son shi da wannan alkhairi, in aka bashi wancan ba zai yi wannan ba. Sai Allah ya hana masa wance ne ya. Sai ce wa huwal qawiyyul aziz, shi Allah shine alqawiyyu mai ƙarfi. Kalmar alqawiyyu tana da ma'ana ƙwarai da gaske. Allah shine wanda yake da ƙarfi, dukkanin ƙarfi kan a rayuwa, sannan kuma al'aziz wanda yake gagari misali, wanda ya gagari kowa, sannan kuma in ya tashi ramuwar gayya ba a kai labari. Allah subhanahu wa ta'ala ya arzita mu ta inda ba ma tsammani. Anan ya kamata mu kwana. Abinda mun ka faɗa zamanto gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Muna tawassuli sunayen Allah Alhayyu Alqayyum, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna. Allah ya sanya muna cikin bayunsa intattu a cikin wannan wata. Ya Allah, ka gafarta muna kuma ka gafarta mu mahaifanmu. Ya Allah, ka gafarta mu malamanmu. Ya Allah, ka ƙara wa rayuwarmu albarka. Allah, ka sa albarka a kasuwancinmu. Allah, ka sanya albarka a ayyukanmu. Allah, ka sanya albarka a karatunmu. Allah, ka sanya albarka a zuriyarmu. Allah, ka sanya mu tashi cikin albarka ina alkiyama. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.